Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda sati ɗaya tsakani ya zo ya aje mata wata leda akan kujera. Ta fito kicin ta masa sannu da aiki, ya amsa. Don ta samu ma yau ya amsa mata, tunda wata rana ko kallo bata ishe shi ba. Ya ce, gashi nan kayan Islamiyya ne, ki shirya an jima za ki soma zuwa. Cikin murna Salma ta ce, na gode, Allah ya ƙara buɗe. A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya fita ba tare da ya saurare ta ba. Ranar ta soma zuwa Islamiyya, har da hadda za ta dinga zuwa sati da Lahadi. Mai jego Amna sun dawo ranar. Shatima da Aliya da su Hajiya suka dira Kano. Sun samu gidan tankam da mutane, har sun soma tunanin ko sunan ake yi yau. An yi musu tarba kuma an amshi kayan barkar da suka kawo. Shatima yana jin daɗi zai ga kyakkyawan ɗan shi. Hajiya kuma ta yi tsam da ganin yadda aka aje kayan barkan kamar a wulaƙanci. Domin ta zuba kuɗi akan wanda ta amsa a gurin Alhaji, sannan sun zo da manyan raguna guda biyu waɗanda Alhaji Musa mahaifin Nafisa ya siya. Ita dai Hajiya suna zaune ita da Aliya da maman Nafisa a ɗakin mahaifiyar Amna. Sun gaisa da mahaifiyar da sauran baƙi da ke ɗakin. Anta Amarya ita ce ta gabatar da su da kuma kayan da suka kawo. 'Yan ɗakin tare da Momi tun da suka ce an gode ba su sake bi ta kansu ba, kuma ba su samu damar matsar da kayan daga inda suke ba. Amna ta nufi ɗakin da aka sauƙi Shatima saboda lokacin da suka iso sannan take wanka. Anta Amarya ta ce ta shiga ɗakin Momi su gaisa da su Hajiya. Ta shiga ta rusuna tana gaida su. Hajiya cikin son nuna ita ce surukarta. Faɗi take, sannu 'yata, sannu da arziki. Allah ya raya mana Muhammadu Jafar. Amna dai ta miƙe tare da faɗin, Momi, bari in je gurin Shatima. Hajiya ta wage baki cikin murna ta ce, ai ko dai yana can ɗaki ko? To ina jaririn? Momi ta kalle ta ta murmushi ganin zumuɗin Hajiya wanda take yi, sannan ta ce, yana tafi Hajiya. Za a kawo muku shi, yanzu ake shirya shi. Aliya ta ce, ni ma shi na ƙosa in gani. Amna ta yi sallama ta shiga ɗakin da Shattima yake. Ya aje wayar shi cikin sauri da ɗauki ya nufi Amna. Ya ce, ina yaro na? Ta sa hannu ta tallafi fuskarsa. Ana shirya shi ne, ba mu daɗe da tashi ba, ka san shigowar asubahi mukai. Sai kawai muka ci gaba da bacci. Suka saka dariya, ya ce, kin ƙara kyau Amna. Ta ce, ko? Ya ce, sosai kuwa. Aka ƙwanƙwasa ƙofa, Amna ta miƙe da sauri don ta san Sumayya ce. Shatima shi ma ya miƙe tsam ya amshi jaririn, a ƙirji ya manna shi tare da limshe ido. Wata irin ƙauna mai tsanani yake ji da tsantsar son yaron. Ƙamshin jaririn ya sa shi ƙara jin wani shauƙi. Ya ɗago cike da matsanancin farin ciki ya kalli fuskarta. Amna, na gode, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Domin kin gama mun komai a rayuwata. Cikin jin daɗi da alfahari ta ce, Allah ne fa ya bamu, ba wayanmu ba ne. Ya ce, duk da haka kin yi ɗawainiya da cikin. Kin bani ɗan fari mai kama da ni, kuma kika zaɓa mishi sunana. Ya sa bakinsa a kunnen yaron yi masa kiran sallah ya jaddada masa huɗuba. Sun jima har aka kawo abinci. Tare suka ci cikin kulawa da ƙaunar juna. Hajiya dai ta kasa cin abinci saboda har lokacin bata ga jikanta ba. Aliya ta ce, wai ni a raka ni inda yaron nan yake, dan shi muka zo nan wurin, amma har yanzu ba mu gan shi ba. Anta Amarya ta ce, auna manta, ina zuwa. Can ta dawo suna gurin baban shi. Hajiya ta ce, a karɓo mana shi. Aliya ta miƙe, nuna min inda yake in karɓo shi. Suka fita da Anta Aliya ta ƙwanƙwasa ƙofar, Shatima ya ce shigo, don a zaton shi Sumayya ce. Tana shigo kai ta ga suna ƙoƙarin ba wa yaro mama. Shatima ne ke ƙoƙarin taimakawa Amna. Aliya ta yi saurin sakin fara'a tare da danna wani ƙululin takaici da ya taso mata, ta ce, haba, ashe kuna nan da ɗanmu, muna can muna jiran ganin jariri. Shatima ya ce, au ba ku gan shi ba, yanzu yana cin abinci. Amna ta kalle ta, dama har da ke aka zo? Cikin mamaki Aliya ta ce, ai mun gaisa kuwa lokacin da kika zo kuna gaisa da Hajiya. Amna ta kalli yaron sannan ta ce, ban lura ba. Aliya ta taɓa baki tare da kau da kai. Amna ta kalle ta, zauna mana. Ta ce, bari in je, kun kawo shi, muna ɗakin hajiyarku. Amna ta ce, momi kenan. Aliya ta fice cike da jin zafin su, amma tana zuwa ɗakin sai ta saki fara'a, za ta kawo shi. Hajiya ta ɗan yi shiru domin yanzu ta yadda Zarginta wulaƙanci ne kawai. Ita da jikanta na fari sai an mata wulaƙanci za ta gan shi, bayan ta fi su iko da shi ma. Gashi ita kanta uwar mai jegon sai wani jin kai take yi. Ta ƙi ko da hira da su, sai labarin su suke da 'yan uwanta da ƙawayenta. Aliya ta katsa tunanin Hajiya da cewa dubi yanda aka bar kayan yaron can. Sai zama akan akwatunan ake yi, ko magana za a yi musu su buɗe su gani. Kan Hajiya ya sake sosuwa ta ce, kar wanda ya musu magana, idan mun tafi su zubar da su. Mama ta ce kar ki ɗau fushi da sauri Hajiya, kin san manyan nan sai a hankali. Dama hudda da masu shi sai da haƙuri. Hajiya ta ce tafiya ma zan yi. Ta ciro wayarta a jaka tana nemo lambar Shatima, yana ɗagawa ta ce to ya kamata mu tafi haka ko? Ya ce da sauri haka Hajiya, ki bari mana sai yamma. Ta ce to ni dai yanzu zan wuce, idan kuma ba za ka tafi ba to mu je mu hau ta haya. Ko ba a faɗa masa ba ya san Hajiya ranta ya ɓaci, ya tsaki cikin tunanin me ya faru. Amna ta miƙe, tun da ya gama bari a kai shi su Hajiyar su gan shi ko? Ya ce yauwa kai shi. Sai yanzu ya gane abin da ya sa Hajiya jin zafi. Tana ta zumuɗin ganin yaron amma har yanzu bata gan shi ba. Amna ta shiga ta miƙa yaron ga Aliya tare da faɗin gashi. Hajiya cikin 'yar gajeriyar fara'a mai ɓoye da damuwa ta ce, da kun bar shi ma Allah ya raya. Amna wadda bata cika damuwa da damuwar mutane ba, bare ma ta gane wai haushi Hajiya ta je. Ta ce Badi'atu bata zo ba ne? Hajiya bata tanka ba sai Aliya ta ce sai ranar suna. Amna ta fita ta koma gurin mijinta. Da ƙyar mama ta lallashi Hajiya ta ɗauke shi, domin da taƙi ta ce ai ta gan shi a hannunsu. Duk wannan abu da su Hajiya ke yi san momi da 'yan uwanta ba su san ma suna yi ba. Shatima tamkar ya tafi da ɗan gudan jininsa haka yake ji. Sun yi batun kayan suna, ya ce zai sa anti Momiyo ta turo mata lesussuka da atamfa don ta zaɓa. Ya kuma tambaye ta ko nawa zai bata game da abincin suna. Amna ta ce ni ban sani ba amma bari in tambayi anti Amarya. Anti Amarya ce taɓi. Gaskiya ban san ya zan ci maka ba, sha'anin gidan nan ana kashe kuɗi sosai. Ka dai kimanta kawai ka bada. Ya ce idan na bada 50,000 ya yi duk sukan shiru. Duk da sun san ƙarfin shi bai kai nasu ba, amma dai 50,000 bai kai kuɗin kajin da za a ɗora akan abinci ba. Banda sa da ya zama ƙa'ida dole a yanka, ga nau'in abincin kala-kala da kuma kayan sha. Jin sun yi shiru Shatima ya ce anti abin ne da yawa, yanzu haka Nafisa watanta ya kama. Anti ta ce duk da haka sun yi kaɗan sosai. Ya ce to insha Allahu zan ƙara. Amna ta ce ni ka ba da 150 ko 200 sai ka bar kayan da za ka sai min na fitar suna tunda ina da kaya. Ko na lefe na ma ban taɓa ba, sai na ɗauka a ciki. Anti Amarya ya ce momi ma ta ɗinka miki kayan suna tun zuwan su Dubai. Ya kalli Amna shi kenan, idan 200 bata samu ba zan yi ƙoƙarin koda 150 ɗin ne, na gode da karamci. Idan ina da kuɗi kin cancanci in kashe duk abin da na mallaka a kanki da kuma ɗana. A mota Hajiya tana ta mitar abin da aka yi musu a gidansu Amna faɗi take. Banda isa sai a wani share mutane ana nuna irin wannan iko? Kai da gudan jininka sai an wulaƙanta ka sannan za a baka? Mu ba roƙonsu muka je ba, babu ruwanmu da abinsu. Mama ta ce ke ma kina da gajen haƙuri ne Hajiya, shi fa sha'anin masu shi ɗinnan sai da kai zuciya nesa, dan sai ka iya zama da su. Shatima ya ce wai me ya faru? Hajiya ta shiga rattafa mishi abin da take ganin an yi mata. Cikin sauri Shatima ya ce laifina ne, ni ne na kasa bada shi, ki yi haƙuri. Daga nan ta ɗan saurara.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Rabi'at Kabarinka ke maku fatan alkhairi.